Da ake magana akan Ahmad Bola Tinubu a Qur'ani, dukkanin kun fi kana karatu. Allah a Qur'ani cewa ya ci min ba'du ismuhu Ahmad. Kuma Laraba sun ce wa maninta ma la zawi sa'adi ya sadi. To Allah ya ce mutum annabi zai zo sunansa Ahmad, wani ya ce sunansa Ahmad, kuma ka ce kana da wani fiye da shi, kai ka san kai wa Allah galatsi. Kuma duk wanda ya dogara da Allah, wala Allah ya sama. Man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amrihi wa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadira. Kuma ba so nake in ta tallan Bola Tinubu ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kafin nan, gidan da Buhari yake ciki na Kaduna shi ya gyara shi. To ya ilahi, in ban da ɗan adam ɗan adam ne, ai Allah ya yi wa hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. To wannan kadai ya ishe shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى. ما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Haka na ci karo da wannan takaitaccen bidiyon da bai kai minti 2 ba, minti 1 da 'yan sakanni, wanda aka yanko daga maganar wannan mutumin wanda ya hakimce akan kujera, ya tara mutane yana faɗa musu ƙarya da yaudara da sunan siyasa. Abin takaici, mun wayi gari a wannan lokacin mutane ba sa jin tsoron su yi wa Allah ƙarya, ba sa jin tsoron su yi wa manzon Allah ƙarya, ba sa tsoron su yi izgilanci ga addinin Allah wanda zai cire su daga addinin, su izgilanci ga Allah, su izgilanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan zai cire su daga musulunci bi ijma'il ulama. Gaba ɗaya malamai sun ijma'i akan hakan, mukhrijun min al-milla, yana koran mutum, ya cire mutum daga ainihin addinin musulunci. Amma kuma sai su zo su yi ba don komai ba sai don wasu manufofinsu na siyasa, ko don 'yan siyasa su kusantar da su, ko don a ba su ɗan wani abu da za su kashe. Maganar da wannan mutumin yayi yanke kafirci ce, yanke kafirci ce. Ana neman ya sake jaddada kalmar shahada, domin izgili yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙarya yake wa Allah subhanahu wataala. Bal ma izgili yake wa Allah, yana tuhumar Allah da wargi, yana tuhumar Allah da wasa. Haka izgili ne ga littafin Allah, yana tuhumar littafin Allah da wasa a cikinsa. Daka ya yi ridda da waɗannan kalaman, yana buƙatar jaddada kalmar shahada, saboda kafirci nau'i nau'i ne. Kufrul istihza, kafirci ta hanyar izgilanci, ba a yi wa mutum uzuri a idan ya aikata a ce wai da gaske yake ko da wasa. Ta kowace fuska ya bi, in yayi da gaske kafirci ne, in ba da wasa yake yi ya aikata kafirci. Domin babi na addini ba addini ba fage ne na wasa ba. Allah subhanahu wataala yana ba mu labari a cikin Alkur'ani na munafikai, abin da za su yi, abin da suka yi da abin da inda za a tambaye su ba da amsa. Allah ce wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Da zaka tambaye su me yasa kuke wa manzon Allah izgili, kuke faɗin kalamai na izgilanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za su ce kawai wasa muke yi. Allah ce qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shin da Allah da manzansa da ayoyinsa kuke wasa? Allah ce la ta'tadhiru, kakwa kawo wani uzuri, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. Inna afu an ta'ifa nu'adhibu ta'ifa ila akhir al-aya. Alƙawarin Ubangiji ne, duk wanda ya wannan sai Allah ya azabtar da shi. In Allah ya fi wani ɓangare to sai ya azabtar da wani ɓangare. Ala iya halin, a wannan bawan Allah kalaman da ya furta na cewa Bola Ahmed Tinubu Allah ya ambace shi Alƙur'ani fita ne daga addinin musulunci. Na ɗaya dai yana ƙoƙarin ya haɗa Bola Ahmed Tinubu da manzon Allah. Allah ya ce wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, wanda duka musulmi sun haɗu akan cewa Allah na magana Allah zai aiko Annabi Muhammad, Annabi Isa yake bishara. To shi kuma yana so ya jawo waɗannan ayoyi ya alakanta da Tinubu. Shin yana nufin Allah yana nufin zai aiko Bola Ahmed Tinubu? Dan Allah ku duba wannan lalacewa, ku duba wannan kangara, ku duba wannan tambele, ku duba wannan halaka wacce wasu mutane suke fadawa duk da sunan siyasa wacce suka gina da sunan musulun musulun. Bola Ahmed Tinubu da har yanzu akwai kokonto akan ingancin addininsa, har yanzu akwai kokonto akan shin ta tabbata ma musulmi ne ko ba cikakken musulmi ba ne. Har yanzu akwai wanda suke zargin baya sallah, har yanzu ana cewa Fatiha kirki bai iya ba, mun ji yana karanta faɗin alhamdulillah ya masa wahala. To amma yau shi kake bawa kariya, ta dalilin bashi kariya kake so ka kai shi mukamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai watan da ya wuce wannan? Dan siyasa Wanda daga cikin tuhume-tuhumen da aka yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun kafin ya zama shugaban ƙasa, har da zargin safarar miyagun ƙwayoyi, da an zarge shi da wannan. Banda wannan, akwai tuhumar karkatar da tattalin arzikin Lagos, kuɗaɗen haraji da sauransu duka. Amma ka riƙa ɗauko ayar Alƙur'ani ka riƙa ƙoƙarin alakantawa da shi, wanda yake mulkin da yankin ka yake shan baƙar wahala, mulkin da yake nuna ɓangaranci da son zuciya, mulkin da yake nuna ainihin wato kai ba kowa ba ne, mulkin da yake nuna dole a bi mu, mulkin kama karya, amma kuma haka zaka zo kana ƙoƙarin ka haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka idan wannan yake nufi, ba shi ka ridda ce yanke, ridda ce da babu kokonto akan cewa ridda, ba za a bi shi sallah ba, ba za a ci yankansa ba, in ya mutu ba za a yi masa likafani ba, ba za a binne shi a makabartar musulmai ba, sai dai in ya dawo jaddada kalimatu shahada, ya tuba, ya yi ta istighfari. Wannan kenan. Idan kuma kamar da yake ƙoƙarin ya nuna, wa manintama li zawi sa'adi da sa'adati yas'adu, kamar da ya karanto wannan baitin nasa, duk da yake ba yas'adu za a ce ba, sai dai a ce yas'udu. In ka ce yas'adu, ai ya hau sama kenan, sai dai a ce yas'udu. To wannan baiti da karanto, tare da ba daidai ka karanta ba na wannan waƙa, wa manintama li zawi sa'adati yas'udu, ai ba yana, in wannan ba kake nufi, ba yana magana ba ne ba akan cewa in Bola Ahmed Tinubu sunan su ɗaya da manzon Allah shikenan ya samu daraja irin ta annabi. Ba zai yiwu kai wannan fasarar ba. Ko kuma saboda sunan su ɗaya da manzon Allah ya kai mukamin da in ka ƙi shi kamar ka ƙi annabi ne. Domin abin da yake ƙoƙarin ya nuna kenan, wanda yake sunansa ɗaya da na annabi, in ka ƙi shi ko kai kaza za ka yi kaza, kamar da yake furta waɗannan kalmomin. A shakka wannan matsala ce babba ta shigo cikin mutane, suna wasa da addini, suna izgili ga addini, suna fita daga musulunci ba ma tare da sun san sun fita daga cikin addinin musulunci, wanda wannan dai yana cikin alamun tashin al'iyama. To saboda haka haɗa suna ko a baitin baya lazimta abin da kake faɗi. Intima'i zuwa ga wasu ma'abuta arziki shi ma arziki ne. Me ake nufi da wannan? Ma'ana ka zama cikin, wato kai koyi da halayen wasu mutane, ko ka ba abin da suka zo, waɗanda suke masu daraja ne, kai ma daraja ne, kai ma ka samu daraja. To bisa wannan baitin yana koma ne ga wanda ya koyi ga wani mutum mai daraja, shi ma zai samu daraja albarkaci ya koyi da wani mai daraja. Ko a ce yana da alaka ta jini da wani mai daraja, sai ya samu daraja ta jini. Amma dan suna ɗaya wannan sai ya mai da shi mai daraja, wannan ba daidai ba ne ba. Domin muna da masaniya cewa daga cikin kafirai a ƙasar nan akwai wani yana cewa kansa Muhammad, yana nan wani Muhammad bin Muhammad, wani Kirista, shi ma sai a ce in ka ƙi shi shikenan ka yi laifi saboda sunan shi ɗaya da annabi. Aka wannan matsala ce kuma hauka ne. Ahmad Gulam mai raza, wanda ake cewa Ahmad Gulam, wannan mai raza ɗin da ake faɗi, ko Gulamu mai raza ne suke faɗi, sunan shi ne gashi nan, kowa riga ya san cewa wani zindiki ne, fasiki da malamai da sun kafirta shi akan abin da yake na ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana tafiya da ra'ayinsa, yana jingina kansa da cewa shi kawai magana Allah ita yake aiki da ita, ba ruwan shi da maganar annabi Muhammad, wanda ya zandaka da fajirci a ban ƙasa. Sunan shi ma Ahmad, shi ma sai a ce wa manin tamali zawu sa'adati yas'udu, shikenan shi ma mai matsayi ne. To har ga Allah, kullun jahilcin 'yan siyasa ƙara fitowa yake. Kuma duk lokacin da ɗan siyasa ya ƙi taƙaita jahilcinsa akan siyasarsa, yake ƙoƙarin faɗaɗa jahilcinsa, ya shigo da addini ciki, to za ka ga haukansa da yawa, za ka ga haukansa da yawa, za ka ga yana ta abubuwan da ba su dace ba. Da haka waɗannan maganganu da aka faɗi maganganu ne da wanda ya faɗe su ya kamata ya fito ya jaddada kalimatu shahada. Domin da Allah ya ce wala in sa'altahum, idan ka tambaye su, la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Akan wa Allah yake magana? Wanda Allah ya ce da aya Allah da manzansa da ayoyinsa kuke izgili, kuke wasa. Munafikai ne suka zauna suke maganganu akan sahabban manzon Allah sallallahu akan annabi da sahabbai. Ma ra'ayina mithla qurra'ina haula, ba mu taba ganin mutane irin makarantar nan namu ba. Argaba butunan, waɗanda suke wato mafi kwaɗayin cin abinci, wa akzaba alsunan, mafi ƙaryar zance, wa ajbana inda liqa, mafi ban wato mafi tsoro in an zo wajen yaƙi. Wannan kalamai da suka faɗa ca suka yi wasa suke. Da aka ja ga manzon Allah zuwa suka suna rantsuwa, suna cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, wasa ne kawai muke, muna gwada fasahar zance ne. Allah ce la ta'tadiru qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastazi'un. Da Allah da manzansa kuke wasa, kuke gwajin fasahar zance, azancin magana. La ta'tadiru, kada ku kawo wani uzuri, kada kafarcin ba da imani, kun yi ridda bayan kun yi imani, kun kafirta bayan kun yi imani. To da wannan muke ga wannan mutumin, waɗannan kalaman da kai, kad kafarta ba da imanik, ka riga ka kafirta bayan imani. Zaka kana buƙatar ka sake dawo cikin addinin musulunci. In ba haka ba, Bayan ya waɗannan maganganun, duk wanda ya ƙara bin wannan mutumin sallah, sallarsa ba ta yi ba, sai ya sake sallah, don ba musulmi yake bi ba, kafiri yake bi, saboda ya ridda ta hanyar jingina Bola Ahmed Tinubu da manzon Allah, da hukunta shi da cewa in ka ƙi shi saboda sunansa Ahmadu, ka shiga cikin matsala, ko kayi kaza ko kayi kaza. Wannan ridda ne, fita ne daga addinin Musulunci. Da haka mana nasiha ga 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su gane cewa addini ba wasa ba ne ba, bai kamata a riƙa yaudara ba. Sannan wani ya isa ya zama darasi ga su Sani Yahaya Jingir, waɗanda suka ɗaurewa wannan tafiyar ta Muslim Muslim gindi, waɗanda suke ta yayatawa, suke surutu wanda yake bashi da amfani akan mutumin da ba addinin ne lissafinsa ba. Ya fi taimakon Kiristoci sama da addinin, ya fi darata Kiristoci sama da musulmai, ya fi darata su sama da musulmai, amma kuma saboda shi ku zo kuna kafirta wanda bai zaɓa ba. Kwanan nan wani ya fito ya magana cewa in baka zaɓi Tinubu ba ko baka son Tinubu, kai munafiki ne, wai kuma shi ma da sunan malanta. Ku duba yadda waɗannan mutanen suke lalacewa. To da wannan nake cewa gaskiya a Najeriya nan gaba, ko Netanyahu ne zai zo Najeriya ya zama shugaba, ya shiga siyasar Najeriya, sai wani ya jawo aya ya kafirta wanda bai bi Netanyahu ba, ko Netanyahu ne. Saboda lissafi ya nuna cewa mutanen nan su nema suke su mai da siyasar tasu ita ce ma musuluncin. Yan takarar nasu su ne annabawan. Sabawa jam'iyyar su kafirci ne, sabawa wato jagoransu na siyasa kamar sabawa annaba ne. Domin haka suke so suka yi, ba su faɗa ba amma sun ɗauko hanya. Tunda yanzu an fara janyo ayar wa mubashirin bi rasuli ya ci min ba'di ismuhu Ahmad, ana cewa in ka ki Tinubu kana cikin matsala, ko ka kauce hanya, ko wani abu makamancin haka, ko za ka faɗa cikin bala'i. To da saura kaɗan su ce Tinubun annabi ne, saura kaɗan. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah kai mana maganin fasikai, ka tsarkake siyasa da shugabanci daga munafukai da zindiƙai da fajirai. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.